Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mata. Shirin mata shiri da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin mata kuma shiri da ke duba kan al'amuran da suka shafi iyali, zamantakewa da dai sauransu. Muhimman batutuwan da suka shafi mata, inda muke gayyato masana a koda yaushe mu tattauna da su kan maudu'in da muke ɗauke da shi. Wani lokaci kuma muka yi tattauna ta cikin gida tare da abokanan aiki. Kamar kullum, sunana Fa'iza Yakubu Aliyu, wacce zan kasance mai jan ragamar shirin a yau tare da abokiyar aiki na kuma, wato Adama Abubakar Kaugama ko Adama Garba Kaugama.
Duk ɗaya ne.
Na'am, to Adama, barka da shigowa cikin shiri.
Barka.
Na'am, ki ga wato ko da yaushe kina shigowa a matsayin baƙuwa, yau ki shigo a matsayin abokiyar aiki wanda za mu haɗa hannu wajen kawo shiri, wajen gabatar da wannan shirin.
Na'am. Wannan haka yake. Insha Allah.
Wato Adama, ya damuna, ya ruwa?
Kai, alhamdulillahi, dan yau kam mun tashi marka marka kan da ruwa gaskiya.
Yau mun tashi marka marka. Na'am, hakan ne ma yasa maudu'inmu na yau
Ana ta ruwa. Kin san Shata a cikin wata waƙa ya ce watan ruwa watan August.
August. Gaskiya kan gashi nan kuma muna gani. Masha Allah, saboda irin wannan ruwan da aka tashi da shi yau, in ba daure aka yi ba ma ba za a je ko ina ba.
Ba za a iya, gaskiya ba za a iya fita ba.
Gaskiya kowa zai
Kuma kin ga irin wannan yanayin ruwan, in dai har ka ce za ka bi, in kai mai zuwa aiki ne fa, ba za ka je in ka ce ruwan za ka biyo ba za ka je aiki ba.
ba za ka je ba, in bakin sana'a ne ba za ka je bakin sana'a ba, amma in kika fito haka za ki ga kowa ya fito bakin sana'a, ana ta yin rayuwa dai a haka.
Ba za ka yi komai ba gaskiya. Sosai. Saboda an riga an saba.
An riga an saba na haka ne ma yasa maudu'in mu na yau shine wato yanda za a kula da gida da yara da ma iyali baki ɗaya a lokacin wannan damuna, saboda damuna lokaci ne na musamman da uwar gida sai ta mai da hankali sosai, duk da amarya da sauransu duka, kowa sai ya mai da hankali sosai wajen kula da wato gidan shi da kuma yara, kuma ga kin ga ya haɗu da yara suna hutu.
Wallahi haka ne. Na'am. Eh, da uwar gida da amarya da duka dai. Ba uwar gida kaɗai ba. Na'am. Gaskiya.
Na'am, to masu kallon mu, da fatan za ku gyara zaman ku domin biyo mu a cikin shirin don ganin yadda za mu tattauna maudu'in mu na yau. Amma kafin nan ku ɗan dakace mu, idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, inda za mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Mu dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kamar yadda na faɗa a wato maudu'in shine wato za mu tattauna ne kan yadda za a ba iyali kulawa a cikin wannan wato damuna da muke ciki tare da abokiyar aiki na Adama Kaugama. Barkanmu da dawowa, Adama.
Barka.
Na'am, wato Adama, damuna, muna cikin damuna ma zan ce tsundum.
Muna ciki gaskiya.
Na'am, kuma zan ce damuna wato wannan ne mai ya ɗan fi sauran wannan, ya fi ɗan sauran lokaci ɗan wuyan sha'ani, saboda yanayi ne na sai kin lura da kyau, saboda kin ga damuna yanayi ne da za ki ga ana yawan rashin lafiya da sauransu.
Gaskiya. Wallahi kai kanka babba ma sai ka kula da kanka balle yaro.
Kai kanka babba sai ka kula da kanka, balle kuma yara, balle in kana da yara ƙanana, kuma kin ga ga sanyi, musamman Abuja da muke ciki, ruwan Abuja daban ne.
Gaskiya. Sosai kuwa. Gaskiya. Ruwan Abuja kan daban ne gaskiya.
Na'am.
Saboda za ki ga yawanci in kana waya da wanda yake Kano, Kaduna da sauransu, zaka ga kullum fa ana cikin ruwa.
Ana ciki.
Yaya ruwa? Zaka ce yanzu haka ma ruwa ake, tun jiya ake ruwa.
Ruwa ake yi. Mu sai ki ga a kwana nawa ma baki ga rana ba. Amma su za ki ga wani lokaci za ki ce miki ma akwai rana ko ana zafi da sauransu, amma mu za ki ga weather sai a hankali, musamman kana da yara ƙanana, wato toddlers kenan.
Sosai, amma su kan can akwai rana. Wannan haka yake. Weather kan sai a hankali. Yanzu yawanci za ki ga yara ma mura, suna fama da mura.
Sai ki mura sosai, manyan ma muna fama da shi balle yara.
Duk gida duk yawanci gidaje ne fa.
Kullum sai ki je ki ga mura.
Mura mura ka rasa daga ina, sanyin ne ko yaya.
Daga ina ne? Sanyin ne. To kin ga sai kin lura ne, saboda kin ga yara suna hutu, sai kin kula ma kayan sawansu, sai yanzu an canza yanayin yadda ake sa musu kaya.
Na'am. Gaskiya saboda
In da kina sa musu kaya ne normal, to yanzu sai kin ninka kayan akan wanda kike sa, sai an sa kayan sanyi.
kayan ma kin ga yawanci za ki ga ma in an wanke su bushewarsu ma yanzu fa duk gida idan kin je yawanci za ki tarar da kaya an baza su a falo.
Ba sa bushewa, sai su kwana biyu ba su bushe ba. A falo, a wasu an baza kan gado, wasu sai an buɗe fanka.
Shi yasa masu kallo ina ba da shawara, in dai za ku je ziyara gidan ƙawarku ko ito ƙawa dai, Har dai kawar ma ta kunya, to ku kira ta a waya ku ce ga na zuwa, saboda ta ɗan yi ƙoƙari ta
Gaskiya. Ta tattara guri don ta babbaza kaya.
Da yanzu ni yanzu da na fito daga gidana haka, wallahi duk na baza su saboda na buɗe fanka, saboda bayan da za ka yi.
Wato kin baza su ko ina. Kin buɗe fanka. Saboda an kasa samun ranar da kayan yara za su bushe sosai.
In kuma ba haka kai ba, kayan wari za su dinga yi.
Za su yi wari saboda shanyan cikin gida ne ai ake ta yi yanzu.
Wallahi ba za su bushe ba. Wallahi.
Kin dinga shanya nan kenan, ki juya, ki buɗe fanka, ki juya can, aikin fa kenan fa yanzu.
Sosai. Aikin kenan gaskiya.
Kin dinga yi kenan. Suka nan ga kayan wannan lokacin kuma ba irin ƙananan kayan, masu nauyi ne.
Masu nauyi ne.
Saboda kaya masu nauyi zaki sa ma yaro yanzu.
Saboda ba zai yiwu yaro ka dinga sa mai kaya very light ba.
Ba ki sa Very light ba, sai kin sa mai kaya mai nauyi.
Saboda sanyi.
Saboda sanyi kin sa mai safa, in irin ƙananan nan ne da ba su wuce shekara 5 ba, ki sa musu hula.
Gaskiya. Sosai, sosai.
Saboda sanyin ma yana shiga ta kai da sauransu.
Kin ga yawanci za ki ga duk gidaje tiles ne, to sai a dinga ƙoƙari a dinga
Tiles ne. Ke kanki in kika taka za ki ji sanyi, bale kuma yaro a yi ta yawo, su ba ruwan za su ta yawo.
A yi ta ƙoƙari a dinga sa yara safa.
Kuma yaro Allah Allah yake ya samu ruwa. Wani ma da ya samu ruwa wasan ruwa.
Kuma wallahi wasa su ba su san ma sanyi ake yaran nan.
Ba ba sa ma jin sanyin su ai ba su sani ba. Ke yanzu za ki taɓa ruwa sai ki ji ruwa ya miki sanyi, amma yaro da zai samu da murna da farin ciki zai yi wasa da shi da sauransu.
Wallahi. Wasa ma zai yi da shi sosai kuwa, sosai kuwa.
Kin ga to sai kin mai da hankali sosai.
Kuma kin ga su yaran yana da bukatan a dinga sa musu safa, duk da dai yaran namu sai addu'a.
Sai addu'a.
Za ki ga ba sa son safan ya cire.
Wani ma sai kin saka ma zai cire.
Ko kuma a'a, kana sawa ma sai ki ga ya je ya shiga cikin ruwa.
In kika saka hulan a cire. Sosai.
Safar ta jike, in baka lura ba za ka ga sai za ki ga yana ta yawo.
Sosai. Sai kin lura duk inda kika ga gurin ruwa ne ki dinga rufewa, a dinga yawan rufe banɗaki da sauransu.
Sosai.
Sannan kuma wani rashin kula ma da wasu iyayen ke yi shine za ki ga wato bata ma kin ga ke yanzu zaki lura da yanayin kayan yara.
Na'am.
To wata ta bar yaran da mai aiki, mai aiki za ta je ta ɗauko kaya mai sanyi da bai gama bushewa ta saka.
Sosai. Ta zai ta sa musu.
Wannan sa kaya mai sanyin ya ma fi wasan ruwa illata yaro.
Wallahi ya fi, saboda cikin jiki yake shiga gaskiya, a hankali gaskiya, ya masa illa.
Saboda kin sa yana shiga ne cikin jiki a hankali, dam kayan nan da ba su gama bushewa ba, mugun mura yake sawa.
Gaskiya. Wallahi ba ƙarami ba gaskiya.
To sai ki ga ba za a lura ba, a zo a ɗauka a maka ma yaro.
A maka yaro. Dole fa sai an kula iyaye.
Ya zo ki ji yaro ya ta oh, ya ta majina da sauransu.
Ba wai ka bar wai masu aiki kaɗai su dinga wai kula da yaron ka ba, kai ma ya kamata ka kula da ɗanka.
Sosai sosai, gida yanzu ko da yaushe sai kin lura, ki rurrufe ko ina.
To ai kamata yayi ma ɗanka ma kayan da zai sa kai zaka fito mai da shi, ka bashi kayan da zai sa gaskiya.
Sosai ma sosai ma.
Ba wai mai aiki ta dinga sa mai abin da ta ga dama ba.
Ba mai aiki ba. To aiki sa akwai iyayen da komi mai aiki ne.
To ai wannan tsarin bai yi ba gaskiya.
Komi mai aiki, komi mai aiki. To wallahi rayuwar da muke ciki kenan, 80% na mata yanzu rayuwarsu ba su ke yin abubuwa da kansu ba.
Wannan tsarin bai yi ba. Gaskiya masu aiki ne.
Masu aiki ne komi kita dai tana nan daga kwance, wata ma ba zuwa aikin, ba sana'a.
Gaskiya. Sai dai danne dannen waya.
Sana'a ta babban sana'a ta danna wayarta.
Danna waya.
Danna wayar ma ba business take ba. Ta gara ma mai business a waya.
Wallahi haka ne kam. Wallahi haka ne kam.
Haka kawai ta shiga nan ta fita nan ta kalli nan, yawwa, voice note, aikin kenan.
A yi gulmace gulmace a nan, a yi voice note ne,
Sai sa in kika shiga group groups din mata, in kika dinga ganin voice note, in ke ba mai mai da hankali kan wannan abubuwan sai ranki ya ɓaci.
Gaskiya.
Sai ki ga dan mintuna kaɗan Adama kan ki je wai ki aje waya ki da sai ki ga group ɗaya an tara message 500.
Wallahi ni irin wannan fita nake ma a group ɗin, ba ni da lokacin karance karancen nan gaskiya gaskiya.
ɗari biyu. Gaskiya ni ma ba na zama irin wannan group saboda ba zan iya karance karance ba. Ku turo hotuna, ku turo, ni ban iya wannan abubuwan. To kana da inda zaka je ka duba abubuwan da suka shafi aiki ko wani abin, to ina kike da lokacin bata?
Sosai. Sosai.
To wata tun safe in ta tashi Adama aikin kenan.
Babu gaskiya. Aikin kenan, a yi ta danna waya.
Aikin kenan, girki da ƙyar in ma mai yi ce, wata ta bar ma mai aiki, wata sallah ma da ƙyar za ta tashi ta yi shi.
Gida ka je ka same shi kaca kaca. Yanzu musamman ma wallahi da ƙyar. Yanzu musamman ma lokacin damunan nan zaki ga gida yana warin ruma.
Ruma yawa da sauransu.
Saboda rashin kulawa.
Wanda kayan ma da kika bari a wardrobe yanzu Adama in kika lura in baki kula da su in zaki ji kaya miki fari fari yayi danshi.
Wallahi in kin tashi zaki ga yayi fari fari, yayi fari fari, yayi danshi.
Sai kin lura da kyau kin gyara drawer, saboda duk kin ga gidajen Abuja da muke ciki duk akwai sanyi, za ki ga gida sanyi na affecting ɗin shi saboda yanayin sanyin garin.
Sosai. A akwai sanyi gaskiya. Don wani gida ki ga kana zuwa bangon gidan ma duk ya lalace da sauransu.
Bangon gidan da sauransu, kin gani sai kin lura da kayanki.
To kana buƙatar irin su turaren wutan nan gaskiya.
Wuta sosai sosai.
Yanzu ne lokacin turaren wuta, duk da dai ita mace dai koyaushe ana na daban ne gaskiya.
Turaren wuta, turaren tsinke dama ko da yaushe ana sa, amma na damuna gaskiya daban ne. Bai kamata ma a ce a matsayin ki na mace ba a tsinke da bai da tsada.
In baka da halin siyan turaren wuta, turaren tsinke dai bai da tsada.
A matsayin ki na mace kai ki damuna ma ko kina zama babu turaren tsinke, babu turaren wuta, kar ki kuskura damuna ya zo baki da wa'innan abubuwan, saboda gidanki yanzun nan sai ki ji yayi gum, yana warin ruwa, warin ruma, ana shigowa ga kaya an babbaza ki rasa ganewa.
Gaskiya. Gaskiya, gaskiya. Wallahi yayi gumu, ana shigowa ga kaya an babbaza duk ka rasa ma.
Mai gida ma kanki sai kin mai da hankali gurin lura da shi kanshi.
Oh, su sun ma maza ana buƙatar lura da su kenan a yanayin dama.
Sosai mana. To ai dama maza su ma yan lura ne, yadda zaki lura da yaro Adama haka zaki lura da mijinki. Saboda shi namiji shi kusan komi ma sai an ce in zaki kula wani namijin ma kusan komi ma sai kin ce yayi.
To ai na ga yanayin damuna yanzu. Gaskiya kuma haka ne. Gaskiya, gaskiya.
Ke wani namijin ma ke zaki gyara mai kaya, daidai takalma ke zaki gyara mai inda suke da sauransu.
A dama duk kai ne mana. Duk kai ne gaskiya.
Ba kowane namiji ke iya gyara kayan shi ba ya ajiye abu ya ɗaga.
A maza fa ba sa ma gyara, sai dai ma su ɓata, ka gyara su ɓata.
Sosai.
Aikin su kenan ɓatawa.
To wani daidai da kayan da ya cire a nan inda ya cire zai ajiye, sai kin biyo kin ɗauka.
A nan yake barin su exactly, dole sai ka ɗauka. To amma
To wani Bai damu da kayan ma ya ɗan jike ba ko wani abu, a'a, zai iya bar miki a gurin.
Da kika ce yanzu su mazan za a kula da su yanayin damuna shine nake so.
Eh, a dinga dafa musu shayi. Ko da yaushe flask ɗinki ya kasance da shayi.
To shayin wani iri? Tunda ni kin ga yanzu misali mijina ya fi son in zan mai shayin lokacin damunan nan in sa tafarnuwa, in sa citta fa.
Dama mana su citta. Ai dama
To ni tun da nake ban taba ganin ana shayin tafarnuwa ba sai a wajen shi.
Ana yi sosai, ana yi sosai, saboda kin ga tafarnuwa maganin wato sanyi ne sosai. Tafarnuwa yana maganin sanyi. To shi yasa kin ga ake son tafarnuwa. Kin ga ko yanzu gidanki yanzu ki nemi tafarnuwa ki bare, ki bi kusurwa kusurwa ki sassaka, yana ɗauke sanyin cikin gida sosai, yana ɗaukewa.
A sassa saboda sanyi.
In zaki sa ma yaro safa ma, ki bare tafarnuwa ki saka cikin safan, to zaki ga kafan yaron ki ko da yaushe da ɗumi.
Sai a sa a ciki.
Yana maintaining ɗumi ne. Matsayin ki na mace ma kin ga ki zai keeping ɗinki warm in kina yawan amfani da tafarnuwa. Yanzu in baki ma amfani da shi sosai a girkin ki sosai.
Na ji an ce wai har da wai ƙasan filo ake sawa.
Ai shi maganin sanyi ne sadida. A girkin ki ki dinga yawan sa tafarnuwa yanzu.
A dama.
Da shi da albasa.
Kisan wasu ba kowa ne yake son tafarnuwa a girki ba gaskiya.
ba eh na'am. To ki dinga amfani da shi ba dai yana takura ki ba.
Sai ka sa albasa.
Sannan ki dinga dafa zaki iya dafa su wannan kanamfari ɗin nan, tunda citta yana dan da dan yaji, kina iya sa kaɗan ki haɗa tafarnuwa ki ma dafa ki ba yaran ki su sha.
Da kanamfari da citta,
Yana musu maganin sanyi da su muran nan, don wani mura ma zaki ga kina ta ba yaro magani Ya ƙi tafiya.
Tafiya.
To tafarnuwan nan, to kin ga albasan nan ma, in kika yanka albasa kika sa ma yaro a tafin kafan shi kika rufe da safa, to yana maganin mura sosai shi ma.
Wallahi. Yana magani.
To kin ga irin wa'annan abubuwan sai kin mai da hankali kin lura, in ba haka ba kullun cikin mura. Ki shiga gida wani ki ga mai gidan mura, matan gidan mura, yaro mura. Ai, ana yi ana ba juna.
Kowa mura. Yanzu ai lokacin mura ne gaskiya.
To kin Kin ga bai kamata ba, ya kamata ki lura sosai.
Wallahi muran nan Allah na tuba ba daɗi ne da shi ba wallahi, yana wahalar da yara.
Bai da daɗi. Ko kai kanki babba in kina mura ya kike ji?
Ya kake ji balle yaro?
Kashe jiki yake, ki ji ki duk kin rasa me ke miki daɗi, balle yaro.
Wallahi.
Shi kin ga ke yanzu in hanci ne ya toshe, zaki dabara ki numfashi ta bakin ki. Shi ba yaro sai dai ta miki ihu yana miki kuka.
Amma shi fa yaro bai san wannan ba. Wallahi.
Ya ji hancin shi ya toshe, bai san ya zai ba.
Bai san ya face ba.
In majina ne bai san ya face ba. Ki ga yaro yayi ta wahala a wahale.
Gaskiya. Dole mata sai an kula gaskiya sosai.
Sai an kula sosai da tsaftan gida, tsaftan kaya, musamman kayan nan.
Gaskiya.
Ni wallahi ban san yaro ya matso kusa in ji kaya na warin ruwan nan, sai ki Ne in ce, sai in ce na gwammaci ma warin datti ne.
Yawanci za ki ga Na warin ruwa ba daɗi.
Shi warin shi wani daban ne zaki ji.
Sannan kuma warin shi wani daban ne. Sannan kuma mata a gida, musamman mata aure, za ki ga idan an yi wanka kai za ki ga yana warin ruman nan. Da Allah a kiyaye.
Warin ruma sosai. A kiyaye sosai.
Saboda wani namijin in ya faɗa, wani namijin ba zai iya faɗa ba.
Ba zai faɗa ba sosai.
Za ki gani an yi wankan kan ba za a yi drying din shi ba. In misali baka da hand dryer, ka sa towel, to kin gani?
Kuma kina expecting ki zo ki kawo kan kusa da hancin shi.
Kan kuma wallahi za ki ga yana warin ruman nan.
Ke da kanki in kanki na warin wannan, ai za ki ji shi wani balle kuma ki matso kusa da mijinki.
Za ki ji ba daɗi warin ruwan gaskiya.
Shi wannan warin ruwan bai da kuma yanzu kin ga lokaci ne da sai an maida hankali, kamar yadda kika ce in ba hand dryer nan da kin fito ki tsane kan da kyau, sai ki dan bari ya sha iska na wani lokaci, kar ki sa ɗan kwali nan da nan, ki bari ya sha iska na wani lokaci tukunna, ke kanki zaki ki shafa ɗan turaren gashin nan masu
Gaskiya. Akwai towel. Sosai. Kar ki sa ɗan kwali ki ɗan bashi ya sha iska gaskiya. In kina da dan man gashin nan haka na wannan masu mai ƙanshin nan, ɗan turaren gashi ki shafa, to za ki ga warin ruwan ya kau.
Sosai ma. Sannan akai akai yanzu ma sai an kula da yin kitso, a daina kunshe kai ɗin nan.
Gaskiya, gaskiya.
Rashin yin kitso kin san ya fi sa kai ma yin wannan abu.
Yau yayi wari, gaskiya.
Amma in kina mai da hankali kina gyara kanki na kitso, zai wala, saboda kamar yadda kika faɗa, ba kowanne namiji ke magana ba.
Ba kowanne namiji yake magana ba.
Wani namiji kin ga ni sai in ce gara namiji mai magana.
Gaskiya.
Saboda ita magana tana da ɓata rai, amma kuma ai zaki gyara.
Amma in ka san kanka ma ba zai bata maka rai ba gaskiya.
Ba zai bata miki rai ba. To da mijinki ya nuna miki wance kaza ki gyara, ni ban gan shi a matsayin laifi ba. Ni na ma fi son namiji irin wannan.
Sai ki ji daɗi ma.
Wani fa shiru zai iya kullace abin ya taɓa
Ke dai kuma baki san ba daidai kike yi ba.
Haka kawai kuma ki ga ya taɓa ta rai yana jawo shi, sai ki rasa dalili, sai ki ga kin yi komai daidai, sai ki ce to wannan shi me na mai.
Rasa dalili. Shi kuma ƙila gashi na ya bashi a cikin a cikin zuciyar shi.
Ni ban mai komai. Shi kuma wannan abin ne ya bashi a cikin zuciyar shi, ya kasa gaya miki ki gyara.
Gaskiya ne.
Wani yana gudun ya gaya miki ne ranki ya ɓaci, sai kuma ya bashi a zuciyar shi ya taɓa ta mai rai shi kuma.
Ya ɓaci. Me kun ya faɗa dan ka gani ya yanayinta, tunda dole ka san yanayin kowa.
Dan ki gyara. To ai kuma wani lokaci yanayin matarka ke sa. Akwai namijin da ya lura in ya gaya miki magana ranki na ɓaci, sai daina gaya miki.
Eh, to kuma haka ne.
To shi yasa kin ga in mijinki yana miki gyara, bai kamata kina nuna ɓacin rai ba.
Gaskiya, gaskiya, kamata ya ki gyara.
Kamata ya ki ma ce mai nagode, shi zai sa gobe ya ƙara gaya miki, kuma shi zai sa ke ma ki gyara.
Sosai, gaskiya.
Amma in kika ɓata rai, kin ga gobe ko da ya ga ba daidai ba sai ya shiru, musamman yana gudun ya ɓata miki rai, sai ya bar shi a zuciyar shi.
Ba zai taɓa gaya miki ba.
Kin ga sai ta ɓata mai rai, kuma sai ta Gudun ki yana kakkaucewa, ke kuma ki zo ki ta tunanin me dalilin da yasa yake kakkaucewa.
Sosai, ke kuma baki san dalili ba. Ƙarshen ta kinga ya zo ya ce to bari je ƙara aure.
To kin ga babban abin da ba masu babban kalmar da mata ba su miji ya ce zai ƙara aure da abu sosai, saboda kin ga wata za ta ga cewa ga ta tsaf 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 tsaf, Me ta rasa?
Gaskiya. Me ta rasa? Me ne ba ta yi?
Me irin wa'annan yan ƙanana ƙanana abin da kika rena ne.
Duk shi ne gaskiya.
Wani lokaci za ki ga kin gyara jikinki, kin sa turare, kin menene, in kai na wari me kika yi?
Wallahi babu daɗi.
Me kika yi? Saboda warin kai shi ma wani abu ne na daban, zaki ji bai da daɗin ji.
Babu daɗi gaskiya. Wallahi shi kanshi wani abu ne bai da daɗi gaskiya.
Na'am.
Saboda duk wani matattarar gashi fa yana tare da wari.
Sosai.
Duk wani matattarar gashi a jikin ɗan adam dole ne sai ka kiyaye, dole sai ka gyara wajen gaskiya.
Sosai. Sosai. Na'am, to kin ga sai mun mai da hankali sosai na damunan nan. Dama shi tsaftar muhalli abu ne most important.
Gaskiya.
Amma akwai yanayin da an aka shigo dole sai an gyara, kamar yanayin zafi. Kin ga shi wannan yanayin bai buƙatan yawan wanka, yawan yi ma yaro wanka. Amma kin ga aka juya yanayin zafi, shi kuma ana buƙatan yawan wanka.
A bai buƙata. Zafi kuma ba ma sai an ce ka je ka yi wanka ba.
Da kin yi zufa ke kanki zaki jikin ya miki wani iri.
Wanka.
Best thing da zaki shine in yaro yawa in yaro ya zufa ma zaki ji ya fara warin ɗan rana haka, sai ki je ki mai wanka.
Idan kai mai tsafta ne ba, dan akwai wasu dan akwai wasu wallahi wankan nan ba sanyi suke ba, ƙazamai.
Ai kika ai bar magana ma wanka ba a sanyi ma dai.
Wallahi duk zafi.
Yanzu da lokacin sanyi na adama ba kowa ke wanka ba.
A ba kowa, amma dai yana da kyau kai wanka, kai ma din jin daɗin jikinka sai ka samu tafasasshen ruwa mai zafi.
Ba kowa ke wanka ba. Sai ka sa ruwan zafi sai ka yi wanka.
Kai kanka in ka yi amfani da ruwa mai zafin nan zaka ji daɗi.
To akwai wanda suke kwana biyu fa. Akwai wanda mata ki ganta mata ɗaki da ita.
Za ki ga ni akwai wata ƙawata ba da za ta ce min ke ni yau ba a rawaito wanka da ni ba.
In ji Hausawa. Kin gani ko? Kin gani ko? Za su kwana biyu, wata sai ta ce miki yau ni kwana nawa bai wanka. Kai sanyin nan ba zan iya ba.
Subhanallahi.
Ki dafa ruwanki.
Wato har ma iya faɗa ma take yi.
To wallahi ni har so nawa ma ni da sanyi ma ina wanka ma so nawa.
Gaskiya.
Saboda zan dafa ruwa na, ni lokacin sanyi ina son ruwan zafi.
Gaskiya yayi zafi.
To ina sha'awar da na ji sanyi yanzu zan je in samu ruwan zafi in yi wanka sai in ji jikina ya min daɗi.
Ka yi wanka da shi. Ya sosai sosai.
To haka zaki
Kuma da daddare ma idan za ka kwanta mijinka yana nan ai ya kamata ka ce ka yi wanka.
ka yi sosai, ka je ka yi wanka. Yara ne dai yanzu ba a son yawan yi musu wanka, musamman 'yan ƙananan da ba su wuci shekara 5 ba.
Ba dan kai ba dan shi. A da masu wannan bai fi sau ɗaya ba.
In ma kina musu wanka sau biyu irin na dare ɗin, to ki yayin na dare.
A da gaskiya.
In har kina son sai kin ma yaro, ki mai da rana ko tuwas kafin yamma ya zo, kafin la'asar ɗin nan ya shiga.
Da rana gaskiya. Tunda dai hutu ake ba sa zuwa makaranta.
Yawwa, hutu ake, kin ga ba a shi kuma da damuna nan kin ga ba a yawan fita waje wasa.
Balle a yi datti kullum ana cikin gida ma ko da yaushe kowa.
Kullum ana rufe ƙofa ana cikin gida. Na'am. To kin gani, ki kiyaye musu wankan dare, saboda wankan daren nan shi ma yana taro da mura ma yara.
Gaskiya.
Amma ke gaskiya ki ƙoƙari a matsayin ki na mace dai ki dai dinga ki tafasa ruwan sosai mai zafi, ba sai ruwan sanyi ba, ki samu ki sa da safe dai da daddare sau biyu.
Gaskiya gaskiya. Yayi zafi ki wanka da safe dai da daddare dai sau biyu dai in miji yana nan.
In miji yana nan, in bai nan ma ki ƙaraci ƙazantar ki.
In baya nan kuma ki shi ne ai.
Amma dai yana da duk da ƙazantar ke dan kanki ma in kika yi tsafta ai zaki ji daɗi.
Sosai sosai.
To amma dai namiji yana nan ki ƙazantar ya fi worse, ya fi muni ne.
Ya fi wasu gaskiya gaskiya. Su maza namiji ko da ƙazami ne baya son mace ƙazama.
Saboda ƙazama su ai da yawan su zaki ga suna nasu ƙazanta.
Suna yi sosai ma.
Da yawa zaki ga in yayi wanka tun safe ba zai yi da, amma yana expecting ke kuma wankan ki kwanta haka ke ki wanka.
Ba zai ƙara yi da daddare ba da yawa ma kuwa, amma ke ki wanka.
So mu duk mu haƙura da wannan nature, su haka suke.
Gaskiya su haka suke.
Sannan kuma zaki ga su maza gaskiya ba kamar mu mata ba.
Na'am.
Saboda gaskiya yanda in mace ta yi bar jikinta babu gyara, yanda za ki ga tana tashi tana buga, zai wahala namiji ya yi wannan tashin. Saboda yanayin jikin ba ɗaya ba.
A'a, in ji wa ya ce miki suna tashi.
Suna yi amma yanayin jikin halittar ba ɗaya ba.
Eh to halitta ba ɗaya ba gaskiya, muni a jikin ƴa mace gaskiya, amma su ma mazan fa suna tashi saboda za ki ga yawanci maza fa ba sa son su yi shaving.
Ƙazanta ta fi muni a jikin mace. Suna tashi eh, amma sosai.
Kin ga wannan rashin shaving ɗin wallahi shi yake kawo wani irin wari da yake fita a jikinsu.
Ai to
Wani za ki ga yana shigowa kamar yanzu yadda muke a nan ɗin za ki ga yana shigowa gaba ɗaya ya canja.
launin gurin ya canza sosai.
To shine. To su kuma ba sa son, ni ban san me yasa maza yawancin su ba sa son wannan ba.
Sosai. To ai kin san shi namiji ɗan sharp sharp ne.
Dan shaf shaf ne.
Ko wankan shi in zaki kula da ya shiga yanda yake kamar an bankaɗo shi ya fito.
Shaf shaf.
Shafa mai ma ba za a natsu a bi ke mace zaki bi nan ki bi can, amma zaki ga da an shafa a ƙafa an shafa a hannu sai ki ga an yi haka shikenan an gama, ya zuba riga ya ƙara gaba.
Ki bi nan ki shafa. Shi fa ƙafa ne sai hannu shi kenan. In ma sauri yake yi ba zai ma shafa man ba wani lokacin.
Ba zai shafa mai ba. Wani sai ya kwana nawa bai shafa mai ba. Wani ma sai matar shi ta jawo shi. Wani ma sai matar shi ta jawo shi ta shafa mai ma ta ce wane kalli nan gurin ƙafarka ta yi wani iri, shafa mai, mai lura ce da sauransu.
Gaskiya. That is idan matar mai lura ce.
To za ki ga wasu ma maganar shaving nan kika matan su ne ke musu, matan su ne ma ke wata ma in ba za ta yi ba ma ita ce za ta ma sa ka gaba sai ka yi da sauransu.
Matan su ke musu gaskiya. Don shi bai da lokacin da zai yi.
Shi yana ganin wannan kuma sannan kuma ko da yaushe yana son ki tsafta.
Ke ki tsafta.
Kin ga in aka magana tsaftan nan maza da yawa gaskiya suna cutan mata.
Wallahi.
Kai Tsaftar nan kuma kana expect wai matarka tsatsaf.
Amma ni so kake ni in tsafta.
To ni na yi tsatsaf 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 na matso na ji ka kai ma gum.
Kamata yayi ni ma ai ni yadda kake so ka ji ni da ƙanshi, ni ma ina so in ji ka da ƙanshi.
Tsakani da Allah ta ina zan ji daɗi? Ta ina zan ji daɗi? Hakan yasa wato zan baki labarin wata mata.
Na'am.
Amma bari mu je mu dan numfasa kaɗan.
Na'am.
Idan muka da sai mu ɗora daga inda muka tsaya. Ma kallon mu da fatan kuna bibiye da mu a cikin shirin, kuna ganin yadda shirin yake kasancewa. Da fatan za a dakace mu dan numfasa kaɗan, idan mun da kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Dakace mu. To madalla masu kallon mu, barkanmu da a cikin shirin mata wanda ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Kar ku manta muna kan maudu'in mu ne na wato tsafta ko kuma ce kula da iyali a lokacin damuna ko kuma tsaftar muhalli ma in general. Barkanmu da dawowa, Adama.
Barka Fariya.
Na'am, to Adama, kamar yadda na ce zan baki labar, akwai wata mata da na sani.
Na'am.
Wato matan nan kika ganta zaki iya cewa kamar ita ta tsara kanta saboda kyau.
Na'am. Na'am.
Fara ce tas kamanki. Fara ce tas sosai.
Na'am.
Ga komi in kika ganta irin kamar komi su suka yi makansu nan, amma babban matsalar ta ƙazanta.
Na'am. Subhanallah.
Inna lillahi wa inna. Tunda nake ban taɓa ganin ƙazama irin ta ba.
Subhanallah.
Adama, duk yanda kika kai jin ƙishin ruwa da yunwa, in dai daga gidan matan nan za a baki ruwa.
Na'am. To amma ina zuwa, ƙazantar wace iri ce, ta jiki ne ko ta gida?
Ta jiki, gida, ta yara.
Ko ta yara? Duk ta tara.
Ki haɗan mata.
Subhanallah.
Wallahi duk yanda zaki ji kishi, in ba kishin mutuwa ba aka baki ruwa daga gidanta, wallahi ba za ki sha balle ya kai ga abinci.
Ai ko kyan nan bai mata amfani ba. Inna lillahi wa inna. Subhanallah. Har ya kai ga mutane sun riga sun gane ƙazantar tata.
Adama, in kika shiga gidanta ba za ki iya yin sallah ba. Kin dai san sallah ba za ki iya, ai tsafta, sallah na buƙatan guri mai tsafta, ruwa mai tsafta, alwala ma ba za ki iya yi ba balle ki sa da duba.
Har da sallah? Tsau sosai.
Ke in aka sa miki abin sallah sai kin fara kokonto sallah ki ta yi ko ba ta yi ba.
Subhanallah. Wannan wani irin ƙazanta ne da ita haka?
Wallahi da aka bi aka yi aka yi faɗan aka yi aka yi ta gyara, ƙarshe ta ce wai ai mijinta ma ƙazami ne. Da ake cewa ki gyara da mijinki, in ya miki kishiya fa in yayi me ki gyara.
Gaskiya wannan akwai ɗan tonon asiri.
Ta ce ai shi ma ƙazami ne, shi ma aka zo kusa da shi wari yake yi.
Ai ko kakan kishiya zai mata fa, bari ki zai gaya miki ba ta daina ƙazantar nan ba ko kakan kishiya aka mata. Wallahi tallahi.
In ta fito miki buguzun buguzun hijabinta, ki ga nan datti can datti, in ta matso kusa da ki wallahi sai kin ja numfashi saboda warin da zaki ji tana yana tashi daga jikinta.
Subhanallah. Inna lillahi, ba ta jin wani warin ita?
‘Ya'yanta in suka matso kika ji wani wari mai ƙarfi da ke tashi daga jikin ‘ya'yan.
‘Ya'yan ma wari mai ƙarfi ne yake tashi a jikinsu, subhanallah.
‘Ya'ya yara. To ai kin ga suturar su ba a gyara ba, ba a musu wanka mai kyau ba.
Yanda ta taso da su haka za su wannan, tunda yanda za ta yi wa jikinta ita ma haka take musu.
To a hakan tana da 'yan matan da sun tasa su ma haka.
Haka za su tashi.
Ke 'yan matanta in suna al'ada kina iya shiga gidan ki ga abubuwa sun ajiye shi.
Subhanallah.
Kai!
A lallai akwai ƙazamai a duniya.
Wallahi gaskiya ita akwai ma matar da ta ce gaskiya ita tana ganin ƙazantarta akwai taɓin hankali. Ta ce ya kamata a kai ta depression, ta ce ya kamata a kai ta a duba ta.
A turanci ana cewa depression.
Saboda kamar ya ɗan fara taɓa ƙwaƙwalwanta, kamar ƙwaƙwalwanta ya samu matsala ne yasa, saboda kamar ƙazantar ma da take bata ɗauke shi ƙazanta ba, ita normal rayuwa take, kamar kuma warin da take kamar ba ta ji.
Subhanallah. It's possible kuma. A ba ta ji kai ko da kila tana ji bai dame ta ba warin jikinsa.
Ko da ke an ce gwano ne, gwano bai jin warin jikinsa ko?
To amma ai ta ce mijin ma ƙazami ne.
Kai Adama, ni ina ganin fa in kika ɗan ji abu ba daidai ba za ki gane.
Dole za ka gane kuma za ka ji kunyar shiga cikin mutane, saboda mutane ai idan kana kamshi shine za a ƙara ganin girman ka.
Sosai mana. Ai ƙanshi rahama ne.
A duk sanda lokacin da za ka shiga cikin mutane kana wari, to kyamata ka fa za a yi, za a dinga maganganu a bayan idon ka kai wannan
Sosai ma sosai, ai Allah Allah ake maki bar guri, in kina zuwa kuma zaki ji ana inna lillahi.
sosai. Ni fa akwai wani wanda na sani, ranar aka kai masa mata, da aka kai masa mata ina irin yana tashi a jikinsa.
A'udhu billahi.
Wallahi tallahi ranar fa aka kawo amarya, to amma yana tashi a jikinsa. Irin dai aka rasa yaya za a gaya masa, don kirari yake, ni fa ba wankan ma da zan yi.
A'a, ba auren dole aka mai ne baya so.
Kana tashi irin wannan auren saurayi da budurwa, auren soyayya da ƙauna kuwa.
To me na baya zai yi wanka ba?
Shi ba zai wanka ba, ni babu kawai ƙazanta.
Tsabar ƙazanta? Bai son wanka. Kisa akwai masu gaba da wanka.
Gashi kana tashi wallahi sai aka samu wani zakakurin da ya buɗi baki ya ce, kai bari in gaya maka ka je kai wanka, wari kake.
Tashi kake bugawa kake. Wallahi kuwa.
Wallahi sai ina wajen wallahi sai da na ji kunya.
Ya taimaka mai. Dole ya taimaka mai kuma. To tsakani da Allah ki duba ki ga amarya yadda ake kwaskwari ma a miki kaza.
To ya za a yi ka je wajen kuma ba dan Allah ya sa ya ba dan Allah ya sa ya gaya masa yana warin ba.
Ki ta kanshi a yi abubuwa tsakani da Allah. In mai son kanshi ce ko kazama ko wanda ba ta son kazanta ce, wata kana dosa ta sai ta yi amai.
Wallahi tallahi. Kuma ba dan Allah ya sa an gaya masa yana warin ba, Ya je ya wankan, da haka zai je ya same ta.
Sai ta yi amai. Haka fa zai je. A'udhu billahi minash.
To kin ko ga ai da ba
To gaskiya ina ga in dai mai tsananin tsafta ce, mai son ƙanshi ma, ina ga ai sai amai ya kece mata.
gaskiya gaskiya.
Saboda akwai warin da in kika ji sai kin ji ki baki ɗaya, kin ji duniyar ki ma ta buga ta canza miki.
Wallahi wallahi sosai ma kuwa.
Sannan akwai warin da in kika ji shi har abada ko wuce gurin zaki ko mutumin da kika ji gani mai wannan warin sai ka tuna.
Sai ka tuna, sai ka tuna, wallahi sai ka tuna.
Kin san wato yanda laulayin ciki yake? Kin san laulayin ciki, warinka da jin ƙanshinka ninkuwa yake yi.
Daban ne.
Saboda zaki ga wani lokaci ba kya son kaza, ba kya son kaza. To wallahi ba zan manta ba, akwai lokacin da na fito bakin hanya wani mutumi ya wuce ni.
Na'am.
Mutumin nan
Na'am.
wani wari da na ji, kin san Allah daga tsayen nan da na dinga amai sai da na tsugunna, irin amai na wahala ɗin nan akan titi.
Subhanallah. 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 Akan titi.
Wallahi sai wata ta zo ta taimake ni akan titi. Na fito kenan zan siyo abu daga unguwarmu.
Na'am.
Wallahi sai gida na koma, kin san Allah zazzaɓi ya rufe ni.
Daga jin wani wari?
Wallahi har na sauka Adama, in na je gurin nan gani nake zan sake jin wani abu. Na tsani hanyar nan.
Dama ai haka ne, ba za ki taɓa mantawa ba.
Kin dai ga mutumin da ya wuce ban ƙara ganin shi ba, har yau ban manta, ban taɓa ganin shi ba kuma ban ƙara ganin shi ba.
Kila ma baki taɓa ganin shi ba.
To har yau ban manta wannan abun ba.
Ba za ki manta ba ai, saboda kin wahala.
Sannan to kin gani, sannan kuma na tsani gurin. Sai in ga kamar da na doshi gurin zan ji wannan abin da na ji.
Dole. Dama ai haka ne, har abada kin tsani wajen.
Har hankali na tashi yake in zan bi gurin.
Sosai sosai.
Na tsani hanya, sai da fa na canza hanya, sai da aka yi da gaske na dabin hanya na kuma ita ce hanya mafi sauƙi da zan bi in na fito daga gida.
Kai ciki fa ba abin da baya sawa sosai. Kuma ba wai da sai ki sa face mask.
Kai, wani irin ta to ki imaginin irin wannan a ce da wannan a ce wannan mutumin da shi kake rayuwa cikin gida.
Gaskiya. Gaskiya. A da rayuwa ba za ta yiwu ba.
Subhanallahi. Ai sai ka kusan mutuwa da ciwo.
Saboda ni akwai wacce na sani in dai ta samu ciki, to fa lokacin to fa ta fara wannan din mijinta kenan.
Mm.
In dai ya shiga toilet, to bata isa ta shiga toilet ɗin nan ba.
Mm. Kin gani?
Misali ina nufin in zai yi wanka ya fito daga toilet ɗin nan, to bata isa ba, saboda wai warin jikin shi take ji, ba wai wari ne da shi ba fa.
Eh. Shi ba eh. Ai kin san ciki haka yake.
Warin gaskiya ni kuma kin ga
Saboda ciki zaki ga har warin turare sai ya koma ya miki tashin hankali.
to ai ni idan na samu ciki wallahi to daga ranar ba na son turare.
Eh, sosai.
In mijina zai fesa turare sai in ce to dan Allah ka fita.
Sai ya fita.
In dai na ji ƙanshin turare to ba zaman lafiya.
Sosai. Ni sai ya ma mai da turaren mota da sauransu. Kin gane irin wannan ko kwalban turare na gani hankali na tashi yake yi.
Wallahi wallahi ciki kan bawa abin da baya sawa gaskiya.
Sosai. Sai dai kawai ni dai akwai turare ɗaya da shi zan ta amfani da shi, shi wannan daban ne.
Dan dole ka yi amfani da turare.
Shi zan ta amfani da shi, shi ma mara ƙanshi, sabulu mara ƙanshi. To irin abubuwan nan kin gane, sai a ce kuma kina da ƙazamin miji kina cikin wannan yanayin.
Gaskiya. Abin ƙaruwa zai yi, abin yayi yawa.
Tsakani da Allah ciwo ma sai ya kwantar da ke.
Gaskiya gaskiya
Saboda lokacin ba da kin ɗan ji wani wari ji kike kin gigice.
gaskiya sosai ma kuwa.
Ji kike kin rasa natsuwa. To imagine kina rayuwa da ƙazami ko kina rayuwa da ƙazama a cikin gida ko ke kanki kin ƙi tsaftan gidan.
Ka fita a hayyacinka kai ta amai. Gaskiya.
Da kanki ai sai gidanki ya zama miki tashin hankali.
To ai su ba sa ganin tashin hankalin yawanci tunda su dama sun riga sun saba da ƙazantar su.
Eh to.
Ya za a iya zame musu tashin hankali?
Wallahi to imagine irin wannan mata in kina da ciki kika doshi gidanta ai sai ki suma.
Dan in tashin hankali ne da ba zai zama tashin hankali ba za su gyara. A za ka suma.
Gaskiya.
Ai ba za ma ka fara zuwa ba in dai ka san halinta.
Subhanallah. Wallahi to akwai mutanen da akwai ire-iren su da yawa. Sai kiga da miji da mata da 'ya'ya duk ana rayuwa cikin ƙazanta kuma kaman babu wanda ya takura.
Sosai.
Kowa kamar lafiya lau. Sun ƙazantar ta bi jikinsu ne ni ko yaya ne ban sani ba wallahi.
Ta riga ta bi jikinsu sosai kuwa. Sosai ya kamata dai gaskiya a dinga gyarawa.
A lura sosai ni ko ya za ki ga ko yaron ki ne kike yawan tsafta ki ga kowa na son shi.
Wallahi. Sosai.
Allah Allah ake ɗauka, amma da an ga yaron ki duk da sai ki ga ba wani kuma ba abin da uwa ta tsana kama ana kyaran mata ɗa.
A ɗauke su. A babu fa abin da zai sa ko ni yanzu na ga yaro yana cikin datti ba abin da zai sa in kula shi gaskiya.
Gaskiya ka zawo da kina gudun ma tsaf nan da zaka ɗauke shi, musamman ka ɗauki yaro ka ji shi yana ƙanshi.
Amma ka ga yaro tsaf tsaf har ɗaukar shi za ka yi ka ɗauke shi ka ja shi a jiki ka mai wasa. Sosai ma kuwa.
Saboda wata uwa sai ki ganta an ɗauki yaron ta yana ƙarni.
Wallahi.
Musamman yaron da ke shan nono da sauransu.
Shan nono to ba sa kulawa ne lokacin.
Ba a kulawa da sauransu sai ki ga
Kamata ya yi kin ga shi da yake shan nono ko da yaushe akwai turare na yara ai.
akwai na yara sosai ma wanda ba ta sa su mura, ba ta sa su komi.
Akwai turare na yara. Wanda wani turaren ma za ki gan shi sunan shi Comfort, a cikin wanki in za ka yi wanki ake sawa.
Eh, ake sawa yau wani wankin nan.
To kin ga wannan yana da ƙanshi ne.
Za ki ga in kin wanke kayan yara ki ji yara ai sun bushe kayan yana ƙanshi.
Kayan sai ya dinga ƙanshi. To kin ga ba sai ka sa turare ba saboda kin ga turare ana cewa zai sa ya jariri mura.
Eh, sannan kuma akwai ainihin turaren su, kin ga wannan ba mai sunan shi nan bonbon yake ko menene wannan turaren za ki ga Kanshi ne yake ma kaman sweet.
Eh eh. Kaman sweet, eh.
Bai tashi in kika sa ma yaro, kin ga in kika sa turare kusa da yaro zaki ji yayi atishawa da sauransu.
Ba zai dame shi ba. Eh.
Amma to wannan in kika sa ma yaro baya yi, zaki ji lafiya lau kin sa ma yaro da sauransu.
Ba zai dame shi ba, ba zai masa komai ba. To kin ga irin wannan ya kamata a nema a sa.
To irin wa'innan kuma duk ba ma tsada ba ne da su wa'innan abubuwa.
Ba su da tsada gaskiya, ba su da tsada.
To ya kamata ki mai da hankali dai a matsayin ki ne na uwa.
Musamman ma yanzu a damunan nan, gaskiya turare yana da matuƙar amfani gaskiya.
Sosai, mahimmanci sosai. A turara gida, a duba kaya da sauransu.
Na'am.
Time to time ma kayan drawer ki fitar da su. In so samu ne ma ki maida, ni nakan maida wasu kayan cikin akwati, saboda akwati bai wannan abin da drawer take yi. Saboda kin ga drawer jikin bango take yi, take sanyin bango, yawwa, zaƙyama, sannan kuma ki ci yana wari.
Eh gaskiya. Za ki ga wani irin fari-fari zaƙyama wallahi, wallahi zaƙyama gaskiya.
Wani ma baki hankali ba har baki baki yake ya lalata miki kaya, kuma in yayi wannan ɗigo-ɗigon nan baya fita, shikenan kaya ya mutu ya lalace.
Yana wari. Ya lalata kaya ko? Baya fita.
So kina iya kwashe su, yana yi.
Ai ni ban san ma na baki bakin ba, na farin na sani. Saboda akwai shekaran jiya na fito da wani kaya zan sa, na ga kayan yayi baki.
Shi wannan baki-bakin in kika bar ɗan danshi a jikin yaro, yawwa, ɗan danshin nan, to shikenan sai kiga yayi hunhuna.
Ashe
In yayi wannan hunhunan shikenan sai kiga duk wankin da za a yi baya fita.
Ashe baya fita a jikin kaya.
Ai duk wankin da za a yi ba zai fita ba. To in ba lura kika yi ba sai kiga kayan yaran ki kin zo kin ɗauka duk ya lalace da sauransu.
Kaya duk suna lalacewa wallahi.
A wannan zamanin da tsadar rayuwa ta yi wa tsadar kayan ma yayi yawa.
Tsadar rayuwa. Ɗinki ma tashin hankali ne balle siyan kayan.
Ɗinki tashi hankali. In kika zo kayan yara yanzu tashin hankali ne.
Wallahi ba a magana.
Ki ji ana ce miki kayan yara set ɗaya 20,000, 20,000 da to set nawa zaki siya a wannan zamanin da muke ciki?
Gaskiya, gaskiya. Set nawa zaka siya? Sai dai ka haɗa da gwanjo.
To da sauran kin gani dole a haɗa da gwanjon da sauransu.
Wallahi.
To kin ga ya kamata a ce gaskiya iyaye an lura sosai, tattalin abin da ake da shi a tattala shi, a killace shi.
Sosai. Gaskiya.
Duk wa'innan abubuwan minti nawa zai ɗauke ki kin yi su kin gama.
Gaskiya.
In kika mai da hankali, in kina da mai hankali ku yi tare under your supervision kina kallo, saboda su ma wani shegantaka ne da su in kika bar su.
In ma kina da mai aiki ma, mai aikin ki zaki iya sawa. Sosai. Sosai gaskiya.
Suna ganin ai su kin ga ni nakan ce ba laifin su ba ne ba, ba kuɗin su ba ne ba, asarar su ba ne ba.
Gaskiya. Ba asarar su ba ne, asarar ka ce.
Duk abin da ya lalace asarar ki ce.
Asarar ka ce, gaskiya ne.
In mai gida ya tashi faɗa, in ya san me yake ai ba zai kira mai yake mata faɗa ba.
Gaskiya, gaskiya.
Ke mata gida ke zai ma faɗa in abu ya faru.
Gaskiya. Sannan ke kanki ma ai ba za ki ji daɗi ba abin ki ya lalace gaskiya.
Ba za ki ji daɗi ba. To ai akwai matan da bai damun su, tsaban sakaci da carelessness, ko me ya faru za ki ga bai damun su.
Haka ne.
Ni nakan ce in kika ga mace na haka bata san zafin nema ba.
Ba ita ta siya ba.
Ba ita siya ba, sannan kuma bata san yadda ake samun kuɗi ba, bata iya sana'a ba, bata san bata zuwa aiki.
Gaskiya ne. Gaskiya. Sosai.
Amma in kin san kina zuwa aiki, kina going through stress kafin ki samu albashin ki.
Ba za ki yi.
Sai kin aiki, sannan kina sana'a tukuna kike samun kuɗin ki, ba a banza kike samun kuɗi ba. To wallahi zaki zama na kin san me kike, kin san me ke miki ciwo, kina da tattali.
Sosai gaskiya. Kina da tattali gaskiya.
Amma kin zauna kina kwance, komi yi miki ake, komi baki ake yi, baki ma fita nema, baki ma san yadda ake a juya taro zuwa sisi ba.
Sosai, sosai.
To sai kiga irin matan nan kamar sun fi sakaci.
Sun fi sakaci, su ne ma masu yin sakacin mana.
Sun fi sakaci sosai. Kuma su da zaki ga ma suna ma gidan 24/7 fa ba komai suke ba, wanda zaki gani ki nan ki can.
Wallahi saboda
Kuma wallahi aikin gida Adama in kika shirya shi, wallahi nan da nan cikin awanni kaɗan ne zaki ki gama.
Wannan haka yake. Kuma kin ga su kansu yaran da ka haifa, idan misali yara ne ƙanana ba za ka iya controlling ɗinsu ba, amma za ka nuna musu kar ku yi kaza, kar ku ɓata nan, kar ku yau da gobe idan kana nuna musu aikin naka zai ragu. Dama aiki ai yara su ke sa aiki yayi yawa a gida.
Sosai za su saba. Ai in kika lura kamar in kina da yara biyu uku, yanzu in kina da ɗan shekara 5, kina da 'yar shekara 2 ko da 'yar shekara 3 a misali, ko ɗan shekara 3 ko ɗan shekara 1, za ki ga ɗan shekara 5 ɗin nan in kin saba mai faɗa, kamar in ya taɓa wannan abin ki ce bari, kar ka sake taɓawa, ba zai taɓa ba.
Na'am. Ba zai taɓa ba.
Kuma in ya ga 'yar shekara 3 nan ta zo, ki ji ya ce mata bari, sai ki ji yana hana su, sai ki ga yana hana su.
Bari bari sosai yana hana ta.
Kin gane? Saboda kin nuna mai cewa wannan abun is a no go area, babu kyau kai ya taɓa.
Eh, kar ka taɓa gaskiya.
Saboda akwai wani yaro da na sani, na je gidansu, yaron na ya ban sha'awa, bai fi shekara 4 ba, 3 zuwa 4. To in duk yaron da ya gani ya taɓa TV ko abu dai na ɓanna, sai ki ji yana bari, ba kyau ɓanna, kana ma mama na ɓanna, mommy ana miki ɓanna.
Allah sarki.
Ya dinga jawo yaron, yaro ya je gurin TV ya jawo ya kawo, in zai jawo sau 10 shi dai kar a taɓa wannan.
To kin ga uwar ce ta nuna masa. Eh.
To kin ga uwar daga gani ta sha nuna masa nan gurin ba gurin ɓanna ba ne ba.
Uwar ce ta nuna. Kar kai, kar kai.
So ina son wannan training ɗin.
Gaskiya.
To dama yaro in kika yi training ɗin shi, so daga baya su za su dinga taya ki a hankali, suna nuna mana ƙasa da su.
Su za su dinga taya ki. Kuma dama ai su ne suke ɓata gida yaran in ka share ne in an yi ciye-ciye a ɓata, amma kana lura su to aikin zai zo maka da sauƙi.
Sosai, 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 sosai ma,
Komai dama sai ka yi wannan plan.
sosai.
Yanzu ka tashi da safe ka san me za ka yi, ka san to wallahi in kai planning komai abubuwan zai zo maka da sauƙi.
Komi zai zo miki cikin sauƙi sosai. In aiki kike yi, kin san cewa aiki na kamar ƙarfe 9 zan tafi.
To kin tashi kin san cewa zan yi kaza, zan yi kaza, zan yi kaza kafin in fita.
Tun da daddare ma ya kamata ka fara yi.
Yawwa, to kafin in fita, in na da na san kaza ne kawai zan yi.
Sosai.
To kin shirya abinki, amma Adama, kina da aiki ƙarfe 9, baki tashi ba sai ƙarfe 8. Kina tashi kin faɗa nan, kin yi wanka, kin yi nan, kin yi can. Ba fa za ki iya daga tsinke ba.
A, ba za ki iya ba, sai dai ki tafi.
Haka za ki Kina buɗe gidan kina da sai gaban ki ya faɗi.
Dole.
Tsaban kin ga wannan aje na wannan aje, sai ki ci kin da yamma. Sai ki fara kif kif kif.
An dawo, maimakon ka huta, ba hutu ba.
Maimakon ki huta ki shiga kicin, sai ki fara gyara. Ke ce kina yin kina gyara, kina yin kina kula da yara, kina yin kina girki.
Kina girki.
Wai kina expecting kuma kafin mai gida ya dawo komai ya koma daidai.
Gaskiya, gaskiya, ba zai koma daidai ba, gaskiya.
Ba zai koma daidai ba. Saboda ba mashin bace ba ke.
Gaskiya.
Kuma ke kadai, wata ma ba ta da mai aiki.
Gaskiya.
So amma komai in kika yi arranging din shi, kika dawo kika buɗe gidanki, kika gan shi tsaf, ai zaki samu natsuwa. Kin san cewa yanzu kicin zan je.
Sosai. Ko mace ma ba ta zuwa aiki, in dai ta sa cewa za ta yi danne dannen wayan nan, a dinga gulmace gulmace da abubuwa, bayan da za a gidanki ya kyau.
Sosai. Da masu yawon shiga makota.
Exactly. Don wasu kai akwai mata masu
Kin san wata kin in miji ne ya tafi aiki ba ta, akwai su. Kin ga yanzu in ba ta aiki, ba ta sana'a, miji ya fita, ta kaɗa kan yara su yi makaranta, to ita ma ta shiga makota.
a tana da sana'a shiga makota. Tun safe.
Wallahi Adama, wata ba za ta fito da gidan makotan nan sai lokacin ɗauko yara daga makaranta, sai ta wuce ta ɗauko su.
To ita wacce za ta je wajen nata ba ta isar ta ka je gidan mutum ka zauna.
A akwai wanda ba sa ganewa, kuma za ka ishi mutum mana. Yau kin shigo min, gobe kin shigo min, jibi kin shigo min, ina buƙatar kila ma ina son in bacci ko wani abu.
Ba yau da gobe gaskiya da damuwa. Ni ma ina da buƙatar privacy. Sosai.
Kin shigo min. Kuma ni abin da ma wata ma da kike ta mashigan nan, kina shiga kina mata hirar nan, ita tana aikin gidanta, ke kuma kin baro kin sun buro na kin baro shi.
To don ba zai yi ta zauna ba.
Ita kuma tana nan tana ta aikace aikacenta kuna hira.
Ku zauna ku yi ta maybe ma kina ma taya ta yin wani abu.
To wani irin wawanci ne wannan? Yawwa, to wani irin wawanci ne wannan?
Wawanci da rashin lissafi.
Wata ma kuma wata ma duk yanda za a yi wancan din ba ta san tana zuwa, yanda za ta nuna mata a fuska, a yi ta musu kora da hali. Ba sa ganewa
Ai ta musu kora da hali fa. Wasu fa ko me za ka yi musu fa ba za su gane ba.
sosai, ba sa ganewa.
Don wasu har cewa za ka yi zan fita ma, dan Allah ina son zan fita, sai ka ga mutum ya zauna.
Ai kika haɗu da uwar yawo ma ta ce ina zaki je, zan bi ki, zan raka ki.
Zan raka ki.
Akwai irin su fa.
Wala akwai irin su gaskiya sosai ma, sosai ma.
Akwai irin su, sai ki rasa meye tunanin su ne, ni ki rasa. Amma nakan ce ko da yaushe rashin aiki shi ke mai da mace irin wannan. Ai kawai ka samu, in kana son matarka ta daina yawo maƙota maƙotan nan ma, ka samar mata aikin yi ko sana'a ko aikin yi.
Gaskiya. Ko dai sana'a in misali wasu in bata yi karatu ba fa.
Saboda kin ga yanzu in kina aiki Adama, kin fito kin tafi aiki, wurin aiki, kin da yamma, idan Allah ina zaki sha'awan shiga?
Wala babu.
In ban da kicin ɗin gida, kicin zaki shiga dole.
Wallahi kicin ɗinka saboda ka gaji.
Kin shiga kin gaji, dole zaki shiga ki zo ki huta.
Kana buƙatar in ka gama abinci ka huta kai ma, saboda gobe ma sai ka je aikin.
To kin yi wannan, kin yi wannan Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, ga hidiman yara, ga na mai gida.
Friday. Saturday, Sunday kana buƙatar hutu.
Saturday da Sunday babban abu ne ke buƙata ki huta.
Ka huta, ka samu lokacin iyalanka.
Yauwa, za ki ji kawai ina buƙatan bacci, ina buƙatan gyaran guri kaza, ina buƙatan in duba guri kaza.
Sosai. Zan yi kitso ne.
To yauwa, to dan Allah ta ina kike da lokaci Saturday Sunday za ki ƙara zuwa gidan wata gulma ko yin wani abin?
Zan kai yara kitso. Babu. Babu gaskiya.
Monday ya ƙara zagayowa. So abin yi fa yana hana wannan yawace yawacen da leƙe-leƙen makota.
Babu, tunda Monday ɗin nan da nan ya zagayo. Gaskiya.
In kika ga mata masu yin wannan 24/7 ba su da abin yi, ba su zuwa aiki.
Gaskiya. Ba su da abin yi ko ba su da business kuma ba sa zuwa aiki. Gaskiya.
To sai kiga sun fara a shiga nan shiga nan, wata in ta dinga shiga miki nan fita nan, ki rasa me zaki je ki ce musu. Tun ana magana Allah da Annabi, saboda duk hirar da za ta wuce an yi awa ɗaya ana yin ta. Wace irin hira ce?
Wace irin hira ce gaskiya?
Za a fara gulma, a fara ƙananan magana, daga nan sai kiga an fara shigo da gurmi.
Daga nan fa wallahi.
Wasu hab dambace dambace ake da faɗa.
Ake yi sosai ma kuwa.
A je gidan wance a ce wance ta ce kaza, wance ta ce kaza, wance ta yanzu ke da kike da aiki tsakani da Allah Adama, yaushe rabanki da a turke ki a ce Adama ta ce ko kin ce, ko ke ki kira wata ki ce mata wancan ta ce.
To yaushe na ce kaza ni mu je sai baki da wannan lokacin cece ku ce. Gaskiya. To ina ma nake da wannan lokacin? Ba ni ma da wannan lokacin.
Ina kika ga lokacin?
Babu wannan lokacin gaskiya.
Hidiman aikinka, hidiman yaranka kaɗai ya ishe ka.
Ya ishe ka da hidimar mijinka.
To amma wata kullum tana cikin wannan na ce ta ce ɗin.
Allah ya yi musu.
Kuma ga aiki a gidanta ba za ta yi ba. Sai ki rasa gane meye tunanin irin wannan matan.
Ba ta yi ba. Gaskiya. Miji ya dawo yana jin yunwa. Ƙarshen ta ni akwai wacce na sani ma, wallahi tun safe idan ta zo maƙotan nan fa, abincin ma da mijin nata zai ci a maƙotan nan za ta karɓa da yamma ta koma gidan nata.
Subhanallah.
Ba ta tsaya ta mai girki ba.
Subhanallah. Wannan ba za su gaji da ita ba?
Dole ta gaji, amma yau da gobe sai Allah.
Ha ina.
Yau kin zo, gobe kin zo, wani irin rayuwa ne wannan?
Ai ko gidanku ne kike zuwa kullum. To ko gidanku ne yake kusa ba ki
Kuma kar ki ce gidan mijin fa ba abinci, ya ajiye komai, kawai son jiki ne da son gulma.
To kin gani? To irin wannan matan ta ina take da daɗin zama? Wannan mijin ta ina yake jin daɗin zama da ita?
Gaskiya, gaskiya, gaskiya.
Ta ina? To wannan ta ina ne ma ba zai sha'awar ya samu wacce za su natsan mai da gida ta natsu a gida ba.
Magana ta gaskiya, ya za a ce abincinki abincin maƙota ne wai zaki ba miji?
Ai ko gidanku ne kika cika zuwa, in kika kula da kina kusa da gidanku ko aure kike kusa da gidanku, a ganki yau, a ganki gobe, a ganki jibi, sai ki ji su fara ce wai me kike zuwa yi?
In iyayen sun san me suke yi wallahi su wai me kike zuwa yi ne?
Wata rana ma kina shiga ki zauna sai ki ji an ce miki me kika zo yi? Kin gane? Za ki Ji ciwon magana, amma gaskiya su ne. To me yake zuwa mana kullum?
Me kika zo yi Gaskiya.
Kina da naki gida.
Balle wannan makota ne.
Balle makota.
Ba haɗin iya ba na baba.
Iyayenki ma fa kenan. Ba su so su ta ganin ki kina zarya.
Iyaye ma kenan.
Sun fi son ki natsi ke ma cikin gidanki.
Gaskiya. Sosai.
To amma balle makota, wata ta mai da makotan nan gurin kullum a je a zauna a bar aiki a cikin gida, sai lokaci yayi kiga gudu gudu, wai ana sauri, wata ko wanka ba ta yi ba.
Gudu gudu fa.
Lokacin ne za ki
Wani kuma haka zai dawo mijin nan a gajiye da yunwa da komai, sai lokacin nan za a tunanin wai ɗaura abinci.
To ki duba ki duba ki gani ya dawo kila da damuwan aiki, maybe an bato mai rai gurin aiki.
Ga yunwa kila tun safe, don wasu mazan ba sa son cin abincin waje.
Ga yunwa tun safe, kila Kila ga yunwa kuma yana da adama, ki zo ki ga yana da ya ga ba gashi ba a yi girki ba, kila ga yara nan duk datti suna kofan gida, sun yi wasa ko sun yi banna, sun yi kace kace da gida, kila ga kuma kai ko wanka baki ba.
Wallahi.
Gida kace kace, dan Allah da me zai ji?
To ta Ta ina ma za a zauna lafiya?
Ta ina ne Ta ina kike son wai ki zauna lafiya da irin wannan halin?
Dole rai ya ɓaci. Babu gaskiya. Babu gaskiya, babu.
Miji ta ina duk haƙurin shi kin riga kin ƙure shi, kin haɗa mai zafi ta ko ina.
Ai, kin riga kin ƙure shi. Bayan da za a iya ji daɗin zama da ke.
Sosai.
Kuma ba in irin shi ne za ki ga ma zai ce shi ya gara ofis, shi in gidan in ya tuna gida ma ran shi ma ɓaci yake.
To ai irin su ne sai ki ga sun daɗe a ofis Kin ga tun bai son ya ci abinci waje, kin koya mai ya nema ya ci a wajen.
Saboda bai da nutsuwa a tare da ke ta ko ina. Cin abincin waje, Kin koya mai yawo.
Kin koya mai ya zauna ya hira a waje.
Wallahi.
Kin koya mai yawo, sai ki ga namiji ya tashi daga aiki tun daga la'asar, amma yayi nan yayi can.
Dama fa wasu matan Wallahi wasu matan halayyar su ce take bata maza.
Allah Allah yake dare. Suke Bata maza sosai mana.
Wallahi wallahi wasu matan gaskiya.
Sosai, sai ki ga duk ya saba da wa'annan abubuwan, sai ya gama yawon shi
Gaskiya. Ko sai daga baya lokacin da zaki zo ki hankalta kuma kin san ya riga ya yi nisa a cikin lamarin.
Ya zama mai jiki.
Ya riga ya zama mai Bayan da za a yi ki hana shi.
Lokacin da zaki zo ki yi hankali kina neman wai ki hana shi, ba zai yi Ko kuma lokacin da wata za ta shigo gidan kuma ita kuma ba kan wannan tsarin take ba, ita kuma tana buƙatar mijinta ko da yaushe yana da sauransu.
Ba zai hannu ba. Ke kuma zaki so ki ce zaki gyara when is too late.
Kuma kin riga kin ɗora shi haka. Ita kuma lokacin sai ta zo ta sha wahala kafin ta samu kanshi ya dawo daidai.
Wallahi. Kafin ta samu kanshi ya dawo.
In ta samu ya dawo daidai kuma in ta samu ya dawo daidai kuma hankalin shi ya ɓata gida sosai.
Kin riga kin ɓata, shi yasa ake cewa uwar gida ita take ɓata matar farko ita take ɓata miji.
Ai in gida ya yi kyau, matar farko ita ta gyara shi.
Matar farko ce.
In miji kika same shi da ɗabi'u masu kyau, matar shi ta ɗora shi akai.
To matar farko ce.
In kika same shi da ɗabi'u mara kyau, matar shi ta ɗora shi akai.
Wallahi duk ita ce. Duk ita ce gaskiya.
Ita ta koyar da zuciyar shi daga wannan abu.
Sosai kuwa, sosai.
To sai ki gani in wata aka yi nasara, akwai jajirtattu da zaki ga sun zo sun samu mazan kan ba daidai ba, sun jajirce, sun seta su, sun gyara, sai kuma ki zo a zo a ce ta ƙwace gida, sai a zo ana cewa daga zuwanta ta ƙwace miji.
Jajirce kuma suna saituwa. Sosai.
Abin da kika kasan nan ne ya nema ya nema ya kasa, ya sa ya zama wani iri, ita ta zo ta dage ta jajirce ta yi shi, shi kuma hankalin shi ya karkata ya koma kanta.
Shi ta zo ta yi. Tunda ke baki da tunani ki ce yayi.
Ta ina ba zai ta yi nasara ba magana ta ƙwace miki gida.
Gaskiya. Ta riga ta yi nasara. Gaskiya, gaskiya.
Nasara na gurin ta saboda ita jajircewanta ya bata wannan nasarar.
Kuma ba ƙaramin jajircewa ta yi ba. Tunda dole kafin ta samu ya gyara din.
Sosai. So wallahi gaskiya Adama, sai mun cire kiwiya. Kiwiya ne ke damun mata, son jiki. Kiwiya mata yanzu ba su son taɓuwa.
Don yanzu za ki ga matan yanzu wallahi hatta ba ma wai ai wannan tsafta ma me wannan ne, za ki ga hatta dafa wa mijinsu abinci suna kiwon yi.
Kiwiya soye sosai.
Za ki ga wani lokacin kamar weekend, kin ga ai maza ba sa zuwa ko ina.
Sosai.
To su kuma masha Allah maza suna da cin abinci.
Suna da cin abinci, suna son abinci sosai.
Son To za ki ga ki dafa mun wannan, yi mun wannan, sai ki ga mace ta fara kirkiran ƙaryar rashin lafiya. Ni ba na jin daɗi, kuma ƙarya ce.
Sosai ma.
To kin ga ya kamata a rage kiwa.
Ni ba na jin daɗi da sauransu. Ki gani.
Magana ta gaskiya, ka tsaya gidanka ne, family ɗinka ne, duk abin da kai To me yasa ba za ka tashi kai masa ba?
Musamman wannan mijin Adama, komi ya tsare miki shi, komi ya kana ce fa ne.
Sannan duk abin da ke a matsayin ki na mace kike, ƴaƴanki mata suna kallo da abin da za su je su yi ne a gidan mazajensu.
Ai dama duk tarbiyyar da kika ga ƴaƴanki mata sun taso, duk ƴaƴan da kika ga suna fito daga uwa suka samu wannan tarbiyya.
Gaskiya.
Ai ba a cika ɗaukan ɗabi'u na mahaifi ba.
Gaskiya.
Tunda dama yaushe ma ka zauna da shi balle ka ga halayensa da su da halayyan da yake, tunda shi ku namiji kullun dan nema ne, kullun fita yake yi da sauransu.
sosai. Kullun ɗan nema ne.
Mahaifiyarki ita ce zaki zauna da ita, ko menene gurin ta kike koya, da iya magana da fara magana da fara tafiya, duk gurin mahaifa mata ake fara koyon wa'annan abubuwa.
Sosai.
Suke riƙe da kai da duk kalman ka na farko daga bakin su ka fara jin shi da sauransu. So duk wata tarbiyya, uwa ita ke tarbiyyarta ya fi tasiri.
Ya fi tasiri mana, saboda duk abin da ki suka ga kina yi shi za
Akan 'ya'ya. Sosai, duk abin da suka in kazantan nan ne kika da. To yanzu wanda nake gaya miki, kin ga kazantar ta yi affecting yara. Na ce miki sun zama yan mata, amma su ma ba su iya gyara gida.
Yo, ke yan mata ma suka zama.
Saboda bata nuna musu ba.
Ni fa akwai wacce na sani, wallahi mahaifiyarta kazama ce. Yanzu haka ta yi aure, yaranta biyu, wallahi ita ma kazama ce. Akwai lokacin da ita yarinyar muka zauna, ta zauna kusa da ni, na rantse da girman Allah, warin jikinta da yake tashi ni ban san yadda zan misalta shi ba.
To 'ya'yan da ma su zama kazamai. Lillahi.
Ke sai da ya zamana da ta tashi daga wajen sai na ji kamar ni ma jiki na wari yake yi.
Eh, ai dama akwai wanda in kika zauna da shi yana wari zaki ji har sai kin tsani kayan jikinki.
Sai da na tashi na cire kayana, na je na yi wanka. Sai da na tashi na cire kayana na je na yi wanka tukuna na samu nutsuwa. Saboda me?
Ta tashi a gidansu ta ga mahaifiyarta ƙazama ce.
Ƙazama.
To ita kuma da ta taso kuma ta zo, sai ya zama na ƙazantar ma ya ninka na mahaifiyarta.
Ai in kika tashi Kika ga mahaifiyarki na abu, ɗabi'a ta zama ta gidanku, ai zaki maida ta kamar normal.
Normal.
Ba za ki ɗauke ta laifi ba. So ita wannan ƙazanta ba ta ɗauke ta laifi ba fa.
Wallahi haka ne. Bata ɗauke ta Kuma yanzu ta yi aure, ni ina mamakin yadda suke zama da mijin gaskiya.
To haka 'ya'yanki za su maida shi su ma.
Ni ina mamakin yadda suke mu'amala da mijin. Kuma ita wai mijin ya auro ta ne tunda ita amarya ce. Ita matar tasa ta farko ina irin kamar menene me ake cewa ladan noma ya aura. Yana ganin ya auri wayayya yar gayu kyakkyawa, tunda masha Allah kyakkyawa ce ita ma wallahi kamar ita ta yi kanta.
Kyakkyawa ce, subhanallah.
To kuma a zo a same ki da wannan, to me amfanin kyan?
Wallahi to akwai irin wa'innan matsalolin, Adama, na rashin gyara da rashin kula, ƙazanta ta zama jikin mace.
Wallahi.
Kuma in ƙazanta kamar yadda tsafta in ta zama jikinki, ba kya son ƙazanta, ba za ki iya kingin su. In kika saba da tsafta, duk inda ƙazanta take, Adama, uncomfortable za ki ji, za ki ji kikin takura.
Sosai. Sosai.
Ko gidanki ne kika saba sharewa kullum, ran da baki shara ba ya kike
A ba zan ma taɓa iya rayuwa ba sharar ba ma.
Kina dai ganin gurin bai yi datti ba, amma sabo da kina sharewa sai Bai miki daidai ba, har sai kin tashi ki wani.
Gani za ki bai miki daidai ba. Sosai.
Ita kazanta haka take, in ta bi jiki ta zama normal, ba su ɗaukan ta a matsayin kazantar.
Subhanallahi.
Ba su ɗaukan ta a matsayin kazantar. So Allah ya kyauta.
To, amin,
Tsafta dai a koda yaushe ana so, kula kuma a koda yaushe ana so, amma da damunan nan mu mai da hankali gurin tsaftan kayan mu, gidanmu.
Gaskiya. Gaskiya, a sa turare fa.
A sa turare, a sa turaren tsinke, a sa turaren wuta, a kula da yara, a hana yara fita.
A sa turare.
Duk yanda yaro ke son ya fita, ki hana yaran ki fita a wannan weather saboda cututtuka da muran nan da suke ɗaukowa da dai sauransu.
Gaskiya. Gaskiya.
Kuma a dinga dafa ma masu gida shayi.
Shayi, a sa kanumfari, a sa citta, a sa tafarnuwa.
Citta da dai sauransu. Na'am. To Adama, ina ga lokaci ma ya harare mu, a daidai nan za mu naɗe tabarman shirin, sai kuma a wani shiri idan Allah ya kai mu za a ji mu ɗauke da wani maudu'in.
Insha Allah.
To masu kallon mu, da fatan kun ilmantu, kun faɗakartu, ta wani fannin kuma an nishaɗantu. A madadin abokiyar aiki na Da ni kuma Fa'iza Yakubu Ali, da kuma Kaftan TV da ta kawo muku shirin, da kuma wanda suka taimaka wajen ganin shirin ya kammala, nake cewa mu kasance lafiya a cikin wani shiri idan Allah ya kai mu.
Adama Garba Kaugama.
Allah ya sada mu da alkhairinsa. Amin summa amin. Bisalam.